Baya daga cikin tajar musulunci mutum ya maida kansa, wato rayuwarsa ta cin mutuncin mutane ce. Yau a zagi wancan, gobe a zagi wancan, jibi a zagi wancan, har ta kai ga cewa sahabban manzon Allah alaihi salatu wasallam a dinga kama sunansu sarahata, ba kunya, ba yakana, ba kunya Allah, ba kunya ma'aikin Allah, a dinga kama sunan sahabbai ƙarara ana zagin su ƙarara. Ina sai na Anas shekara 10 yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda manzon Allah yake son ƴaƴan da ya haifa haka yake son sai na Anas. A dinga surfa masa zagi ba gaira ba dalili. Ko yaron gidanka kake yi wannan, ko yaron gidanka ne, to kai tsinanne ne. Ballantana sai na Anas bin Malik. Wannan ya muku rantsuwa da Allah, wato ba wai masu yin abun ba, hatta wanda zai zauna ana abin yana ji, ana abin yana sauraro, yana wani ihu, yana wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi matsinanne ne. Wanda ake amma yana sauraro, wallahi shi matsinanne ne. Allah ya tsine masa albarka.